Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majidun. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majidun. Dukan yabo da godiya sabbata ga Allah madaukakin sarki, wanda ya fi kowa sanin bayansa, ya san ciki da wajensu, ɗaka da wajensu, ya san abin da ido yake yi yake kyaftawa da abin da zukata suke ɓoyewa. Allah shine mafaɗi a cikin Alƙur'ani, ya ku wanda kuka yi imani, kada ku ha'inci Allah, kada ku ha'inci manzon Allah, kada ku ha'inci amana da aka ɗora muku kuna sani. Kar ku yi haka. Ina shaidawa babu abin bautawa da cancanta da dacewa sai Allah shi shi kaɗai, kuma annabi Muhammadu bawan Allah ne kuma manzansa ne aikakke daga gare shi. Allah ya turo shi mai shiriya, mai bushara, mai kuma gargaɗi da jan kunne, mai kira zuwa ga hanyar Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma shi Allah ɗin ya haskaka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya haskaka sunnarsa, ya haskaka shiryarsa. Godiya ta tabbata gare shi tabaraka wa ta'ala da ya turo mana da wannan manzo da yake faɗa cewa ka bayar da amana ga duk wanda ya baka amana, kada ka ha'inci wanda ya ha'ince ka. Hadisin Ahlus sunan suka fitar da shi da Imam Ahmad. Ka bayar da amana kai bawa, kuma kar ka ha'inci duk wanda ya ha'ince ka. Shine kuma yake cewa abu na farko da za ku fara rasawa a duniya, abun farko fitina da za ta fara riskan ku ku fara rasawa shine amana. Abu na ƙarshe da zai kubuce muku kuma shine sallah. Ma'ana abin da mutane za su fara tozartawa a rayuwarsu shine amana. Cin amana shine abu na farko da zai fara zuwa. Bayan an cinye amana kuma, amana ta zama wahala, ba kowa yake iya yin ta ba, to sai kuma sallah ita ma a zo a rinka tozarta ta. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ya zo a hadisi sahihi, za a zo a samu al'umma jama'a guda a gari, ana neman waye amini guda ɗaya, mutumin da za ka iya ɗaukan amana ka bashi guda ɗaya, za ka nema ka rasa, sai a ce ai sai wani guda can yana wuri kaza, shi ne ake tsammanin an bashi amana zai riƙe. Idan an ce amana jama'a, duk wani abin da za a ɗora ka a kai, aiki ne, mu'amala ce, kasuwanci ne, noma ne, ofishi ne za a baka, yaro kake a kasuwa, a'a yaro kake a ofis ɗin wani, dukkanmu nan ma'aikata ne. So hudubar tana magana ne akan kiyaye amana ga masu aiki. Matar aure ne a gidan mijinta, amana aka bata, tunda ya bar dukiyarsa, ya bar iyalinsa, ya bar 'ya'yansa, ya bar komai nasa. Kakan iya barin abin da ba za ka iya ba wa kowa ba ka ba matar ka ce ta ajiye maka. Kakan iya ɗaukan maganar da ba za ka iya gaya wa kowa ba ka gaya matar ka ce ta riƙe maka. Mu auna kanmu, mu auna mu'amalolinmu yau akan harkar amana, 'yan uwana, musamman amana akan aiki da aka ɗauke ka, aka yi alkawari da kai za a biya ka kaza, ka riƙe wannan amana. Yaya muke yau a sana'o'inmu? Yaya muke yau a mu'amalolinmu mu kanmu da muke mu'amalantar 'yan uwanmu a matsayinmu na musulmi? Ba ma jin tsoron wannan hadisin zai gaskata akan mu cewa abu na farko da za a fara ɗaukewa a cikinmu shine amana. Tsira da amincin Allah sabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi da sahabbansa da wanda suka bi su da kyautatawa zuwa tashi al'iyama. Ya ku yan uwana musulmi, Allah ya halicce mu, ya girmama mu, ya karrama mu, ya kuma azurta mu. Alhamdulillah, mun gode wa Allah. Duk mutum musulmi idan ya duba yadda yake, ka ce alhamdulillah a kowane hali kake. Sai ya rarraba mu, wasu masu hali, wasu talakawa, wasu shugabanni a ma'aikatu, wasu mabiyansu. Wani yaron wani ne a kasuwa, wani kuma shine mai gidan, amma shi ma dai akwai mu'amalar da zai yi da wani Gane amanarsa ko rashin amanarsa. Wani limami ne, wani mamu ne. Haka al'amarin yake, kowa da matsayin da Allah ya ajiye shi. To duk wanda Allah ya ɗora shi akan aiki, ya ba shi wani matsayi na wani aiki, to ya zama ma'aikaci kenan. Wajibi ne a kansa ya kiyaye wajibcin da aka ɗora masa na wannan shugabanci ko aiki da aka ɗora masa, tun daga kan shugaban ƙasa har ƙasa. Wajibi ne, tilas ne, dole ne. Akwai amana ta Allah tsakaninka da Allah. Shin muna cika wannan amanar tsakaninmu da Allah da muka yi alkawari tun muna cikin tsatson iyayenmu, muka yi alkawari za mu bauta masa, za mu bi shi, muna yi? Akwai kuma amana ta shafi tsakaninka da bayi, bawa da bawa. Idan ma'aikaci ya tsaya da aikin da aka bashi, aikin gwamnati ne ko na kamfani ko a kasuwa ko wani abu, abin da aka ɗora masa na aikinsa ya tsaya ya yi ƙoƙari, ya yi himma, bai ci amana ba, yana neman Allah ya bashi lada, to ana masa albishir cewa ya kuɓutar da kansa kuma ya sauke alkawari da nauyi da yake kansa har a wajen Allah, kuma ya cancanci kuɗin aikinsa da yake ci ake biyansa albashi, saboda ya yi abin da aka ce ya yi, kuma ba ga ladan da zai samu ranar tashi alkiyama. Wajibi ne ma'aikaci musulmi, yanzu ina magana ne da mai aiki musulmi, ya sani cewa Allah ya ba shi kiwo ne. Duk wani ma'aikaci da yake ɗaukan salari ko albashi, ko kuma ake biyansa shekara-shekara, ko dai wani irin yarjejeniya da aka yi, ko dai wani nauyi dai aka ɗora maka na kula da wani abu, dukiya ko al'umma, to ya sani cewa kiwo ne Allah ya bashi, kuma amana ce Allah ya ɗora masa, kuma wani nauyi ne, wallahi nauyi ne, kuma wallahi akwai tambaya a kai. Amana tana da nauyi, tana da wahala. Allah ya faɗa ya ce mun bujiro da amana wa sammai da ƙasai da duwatsu ga baki ɗaya, sun kasa ɗaukanta. Duba girman sama, duba girman ƙasa, duba duwatsun da suke duniya. Allah ya ce inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha. Mun bijiran musu muka ce su ɗauka, suka gagara, shine abaina, suka kasa ɗaukanta saboda nauyin amana. Amma wa hamala al insan, dan adam sai ya ɗauka, ya ce ya ji ya gani zai yi. Allah ya ce innahu kana zaluman jahula, lalle dan adam mai zaluntan kansa ne ga yawan jahilci. Duk abin da Allah ya ɗora mana na aiki wallahi amana ne. Malamin makaranta amana ce a kansa, ɗan kasuwa akwai amana a kan shi, ya sayo kaya masu kyau ya sayar wa mutane mai kyau da farashi mai kyau. Malami da yake karantar da mutane addini amana ce a kansa, ya karanta gaskiya, ya gaya mutane gaskiya, kuma ya daina son zuciya da bin ra'ayi. Alƙali shi ma amana aka ɗora masa, yau mutane hukunci da adalci da gaskiya. Mai aiki a gida, mai shara, direba da ke tuka mota, mai kula da kaza, sakatare a kaza, mataimakin kaza, mai kaza da kaza, duka waɗannan amanoni ne Allah ya ɗora mutane, ba sai mun lissafo su duka ba. Kuma wajibi ne ma'aikaci musulmi ya san shi ma'aikaci ne musulmi, yana da bambanci tsakaninsa da ma'aikaci kafiri. Ma'aikaci musulmi shine wanda yana yin aikin nan yana tuna kiyama cewa Allah zai tambaye shi akan aikinsa. Ma'aikaci musulmi shine ya sani a ransa cewa dukkan abin da ya gabatar ko ya jinkirtar akwai lissafi da hisabi a kansa. Kuma shi ba duniya ce a gabansa ba, shi abin da ya dame shi ya yi aikin da aka ɗora masa ba tare da ya tauye hakkin ba, ya zo a kan lokaci ya kuma tashi a kan lokaci. Dukiyar wanda aka bashi a hannunsa, ko ta gwamnati ko ta wani, bai bari ya yi wasarere da ita, ya wasa da ita ko ya yi tasarrufi da ita ba. Ya san ba nasa ba ne, ya san aiki yake yi ana biyansa kuɗi. Wannan ma'aikaci musulmi kenan. Ma'aikaci kafiri shi kuma dan duniya yake yi, duk abin da zai yi ya samu duniya, burinsa kawai idansa a rufe, ya zai ya tara duniya. Bai ɗauki wannan aikin kawai a matsayin rufin asiri ne da kuma Allah zai tambaye shi akai ba, bai yarda da wannan ba. Bal ma in ya tara dukiyar zai amfani da ita wajen faɗa da Allah da addinin Allah, kamar yadda Allah ya ba da labari kafirai yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah, suna ciyar da dukiyarsu don su toshe hanyar Allah. Allah ya ce da sannu za su yi ta ciyarwa, summa takunu alaihim hasra, Sannan kuma akwai hasara a kansu, aikin banza suka yi. Thumma yughlabun, sannan kuma za a yi rinjaye a kansu. Wallazina kafaru ila jahannama yusharun, kafirai dai zuwa wutar jahannama za a kora su. Allah ya kiyaye. Kenan ma'aikacin musulmi ya san Allah shi ke mai hisabi, shi zai masa hisabi, shi yake kallonsa a wajen aikinsa. Dan an bashi babban ofishi, shi yake ɗaukan biro ya ƙara ko ya rage, yana tuna Allah a lokacin da yake kan wannan kujera. A kamfani yake ko a makaranta ko a ma'aikata ko a ina ne, ya san Allah yana ganinsa. So iya zamansa, aikin da zai yi ba zai taɓa bari ya lalata lahirarsa a wannan kujera ba. Ya san da faɗin Allah, ma yakunu min najwa salasatin illa huwa rabi'uhum, wala khamsatin illa huwa sadisuhum, wala adna min dhalika wala aksara illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Ya san da faɗin Allah, fa wa rabbika lanas'alannahum ajma'ina amma kanu ya'malun. Allah ya ce duk wanda za su gana ta uku, mutum uku, Allah ne na hudunsu, ɗaya ma Allah ne na biyunsa, na huɗu Allah, na biyar ne Allah ne, wato mutane huɗu Allah ne na biyar ɗinsu. Ma'ana dai koyaushe mutane suka haɗu to Allah yana tare da su, ba inda Allah baya tare da su, tabaraka wa ta'ala. Sannan kuma Allah ya rantsuwa ya ce wallahi sai mun tambaye su, lanas'alannahum. Jama'a mu je wannan ayar, fa wa rabbika, Ubangiji ya rantse da kanshi ya ce wallahi sai mun tambaye su amma kanu ya'malun, akan abin da suka kasance suna aikatawa. Ma'aikaci musulmi ya san da wannan ayar, tunda Allah ya rantse ya ce duk aikin da mutum ya yi sai ya tambaye shi, duk mu'amalar da kai sai an tambaye ka. To ya kamata ka rinka kyautatawa, ka rinka tunanin wannan tambaya da. Kuma ya san da faɗin sa, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. Wanda ya aikata mai kyau daidai da ƙwayar zarra, Allah zai nuna masa a kiyama. Haka wanda ya aikata mummuna ma wallahi sai ya gan shi. Wallahi dan uwana, wallahi duk abin da ka aikata, wallahi sai kamar yadda takardar nan take hannuna, wallahi haka za ka riƙe littafin kana karanta a kiyama, kuma a gaban kowa to nan asiri. Ka yi da yawa ko kai kaɗan. Wasu Allah ya ba su damammaki, suna amfani da wannan daman suna yin abin da suka ga dama ba tare da suna tunanin Allah zai tambaye su ba akan nauyin da Ubangiji ya ɗora musu. Babu wani mutum da Allah zai ɗora mai nauyi bai tambaye shi ba, babu shi. Tambayar ɗan adam ma baka so. Yanzu na ana cewa wancan sun kira shi, EFCC sun kira mutum, sai ga yana ta aikowa masallatai a taimaka mai da addu'a, ana gayyatansa. Wannan mutane ne yan uwanka za su tambaye ka, ba aljanu ba. Yanzu yau da an zo an ce za a zo audit a yi bincike a kanka akan kaza kaza, duk gaskiyarka sai ka ji ba daɗi. Ba ma so a yan adam yan uwanmu masu bincike mu, amma muna sakaci akan binciken Allah. Mun samu dama, muna ganin damar mai dawama ce. Nawa nawa ne suka samu damar ta kubuce musu? Ka zo ka ci masifa, ka ci bala'i, ka ci hakkin mutane, ka zo ka yi barna, kuma abin ya zo ya kubuce ma tun kafin ka mutu. Allah ya nuna maka kaskanci a rayuwarka. Abin da ka fi ƙarfinsa a shekaru 5, 6, 7 da suka wuce, yanzu ya fi ƙarfinka. Ka zama miskini, ga tarin bala'in zunubi da ka tara wa kanka a shekarun da suka gabata. Me yasa mutum yana ma'aikaci ba zai tsaya ya gyara aikin shi ba, ya gyara mu'amalarsa ba? Akwai abin da zaka daga hannu ya Allah ya yafe ma take, akwai abin da kuma in ka daga ko ka roƙa ba zai yafe ma, sai wanda ka cuta ya yafe ma. Ku kiyaye waɗanda Allah ya ɗora musu hakki da nauyin al'umma a hannunku. So ina kira ga masu ma'aikata su ji tsoron Allah, ma'aikatan da suka manta da Allah a cikin ayyukansu da sana'o'insu, su tuna ranar da kowace rai za ta tarar da abin da ta aikata. Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su' tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida wa yuhazzirukumullahu nafsahu. Ku tuna wannan rana, yadda ranar da kowace rai za ta tarar da abin da ta aikata na sharri, mummunan abu ko na alkhairi. Wallahi mutum zai ga mummunan aikinsa, zai ga baya so ya gama aikin a nuna masa shi. Yanzu shi yayi wannan, to yana so ya a samu wato rata tsakaninsa da shi. Laifinsa ne amma baya so ya gan shi. Yana da na sani ranar da da na sani ba za ta yi amfani ba. Mutum yana aiki, an ɗauke shi aiki, amma baya zuwa wajen aikin, jira kawai yake ga alert. Ka daina yaudara kanka wallahi. Ai kuɗin gwamnati ne, kuɗin gwamnati kuɗin al'umma ne. Da wanda zai je ya rubuta sunansa yana karɓan salari a can, yana karɓa a can, yana karɓa a can, shi kadai yana karɓan salarin mutum kaza. Da waɗanda suke zuwa su haɗa baki da shugabanninsu a ma'aikatu, a ƙara musu albashin da ba su cancance shi ba, a kai shi step kaza, matsayi kaza, duk akwai su, saboda ya haɗa kai da mai gidan.
Yana ganin yana ci. Me za ka yi in Allah baka kuɗin? Ka gina gida? Kowa yana hawa, yana zama a gida. Ka hau mota, karuwa ma tana hawa mota mai tsada. Ka saka riga, kowa yana saka riga irin wacce ta dace da shi. Ka yi aure, kowa yana auren matar da ta kamace shi. Wannan fa shine gaba ɗaya abin da mutane suke buge-buge a duniya, suke kashe kansu, suke cin haram don saboda su. Gina gida mai tsada, hawa mota mai tsada, mata masu alfarma, sutura, matsayi, shikenan. Kana cikin jin daɗin duniya kuma za a ɗauke ka a ce ka mutu. Da ha'inci da yaudara, mutum an ɗora masa nauyin aiki amma baya yin aikin. Ku yi ta tara fayil fayil ɗin mutane, a ta jiranka, kai ɗaya ka yi ka sa wa mutane hannu akan wata matsala. Da waɗanda ba ma sa hannun ba sai an biya su. Yana zaune a ofis ɗinsa, ana biyan sa albashi duk wata, amma duk fayil in an haɗo shi sai an haɗo shi da kuɗi a cikin fayil ɗin, ba zai sa hannu ba. Wannan har a makarantu, a jami'o'i da kwalejoji duk akwai su. Sa hannu ɗalibi za ka sa hannu kiliyar kawai sai an haɗo da 200 ko 500. To albashin da ake biyan ka ba, wace doka ce ta ce bayan albashin da ake biyan kuma ka ɗora wa yara kuɗi sai sun biya ka, ka je kai cefanen tattasai da tumatir da wannan kuɗi na haram ka shigar da shi gidanka? Me zai ƙara maka? Da waɗanda ake haɗa baki da su a ɓoye fayil fayil na mutane, ai an je Ministry of kaza, ai an sace fayil kaza. Duk masu wannan sace-sacen da ɗauke-ɗauken wallahi duk musulmi ne. Ga mutum ya burin ƙasa ya kambama shi kaɗai malam, an biyo shi wajen mutum nawa, ana gaishe shi, ana kaza kaza, kawai saboda wannan kujerar da yake kanta. Amma ya manta fa kafin ya hauta ɗaruruka sun hauta sun sauka. Ƙazami, ƙazanta ta ƙare a tattare da shi, cin hanci da son zuciya. Duk abin da za ka yi masa magana ce kawai nawa za ka bashi. Yaya za ku lalata rayuwarku akan haka? Duba jami'an tsaro, mutum ya tsaya a bakin titi kurum ana kallo yana karɓan kuɗin mutane, amma fa ana biyan sa albashi. Duk wanda zai wuce sai ya bashi wani abu, idan baka bashi ba a wulakanta ka. Kuma Najeriya ce, akan kin ba da wannan 20 ko 10 ko 30 din, wallahi sai a kai ka a tozarta ka, a maka sharri. Daman ya saba da sharri, so dole ka ɗauka ka bayar. Wannan wace irin ƙasa ce? Wannan wace irin rayuwa ce wannan? Yanzu kai za ka yadda ka rayu a sojanka ko ɗan sandanka ko custom ɗinka ko immigration ɗinka a 'yan shekarun da za ka yi ka cika gidanka da wannan haramci? Me za ka yi da ₦10, ₦20 ɗin bakin titi? Me za ka yi da 200, 300, 1000 da ake baka a bakin kanta? An kawo marasa gaskiya, an zo an ɗauki kuɗi an baka. Wai duk wanda ya hau kujera yanzu burinsa kafin ya bar wannan kujerar ya mallaki kaza, ya mallaki kaza, burinsa kenan. Wal iyazu billah. Cin hanci da rashawa ana ta faɗa ana magana, amma abin sai ƙaruwa yake yi. Abin tausayi musulmi da yake da hisabi a kansa. Mu ji tsoron Allah, mu gyara ayyukanmu. Tauye mudu hatta a cikin aiki, na sha faɗa akwai tauye mudu. Wailul lil mutaffifina. Ba sai auna gero da dawa kaɗai ba, kujerar da aka baka, sarautar da kake da shi, mulkin da kake yi, Allah zai tambaye ka akai. In baka yi abin da ya kamata ba, sai Allah ya tambaye ka, ka tauye, baka cika ba. Kar ka yadda ka taɓa keɓanta wata ranka ce wai ai wai na ɓuya ba wanda yake gani na. Wallahi ka faɗa wa zuciyarka alaika raqibu, akwai mai bincikenka. Kuma kada ka taɓa tsammanin sau da saƙon ɗaya Allah yana iya rafkana ya gafala ko wani abu wai yana ɓuya ga Allah. Idza ma khalawta ad-dahra yawman fala taqul khalawtu walakin qul alayya raqibu wala tahsabanna Allah yaghfalu sa'atan wa annama yakhfa alayka yaghibu. Babban malami Sheikh Abdul Muhsin, ɗaya daga cikin manya-manyan malamai a ƙasar Saudiya, kuma malami mai kujera a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana nan a raye har yanzu. Wata yana magana akan wato ha'inci irin na ma'aikata ko na gwamnati ko na kamfani ko na mema. Ya ce wajibi ne akan dukkan ma'aikaci musulmi ya shagalar da lokacinsa, ya shagaltar da lokacinsa da aka keɓance masa na wannan aiki ɗin. Wannan lokaci sayansa aka yi, to lallai ya ƙarar da lokacinsa akan wannan aikin. Kada ya shagaltu da wani abu daban wanda ba wannan aikin ba kuma a wannan lokaci. Kada ya yi amfani da wani abu na maslaharsa, amfaninsa shi karan kansa, Ba wai maslahar al'umma ba, ba kuma maslahar aikinsa ba. Yace li'anna waqtal amali laysa milkan lil muwazzif wal amil. Lokacin aiki ba mallakar ma'aikaci ba ne, lokacin aiki mallakar ma'aikata ce. Malamin makaranta ne kai, kayi alkawari an baka ofa daga 8 zaka shiga aji zuwa ƙarfe 1 zaka fita. Daga 8 zuwa 1 nan, wannan lokacin ba naka ba ne, sayansa akai. So duk wani tasarrufin da zaka yi sai da izinin shugabanka, sai ya baka dama. Malami ne a jami'a, lecturer, wannan lokaci da kake zuwa kake wa ɗalibai lecture awa kaza zuwa kaza, to hakki ne na Allah a kanka ka je ka yi musu wannan. Kada ka ce ma haɗu a jarrabawa. Me amfanin ɗaukan ka aiki inda ba a da buƙatar ka tsaya gaban ɗalibai ka karanta da su? Me yasa aka baka ofa aka ɗauke ka? To nauyi ne a kanka. Mai shara ne, wannan sharar da aka ɗora maka, to sayan wannan lokacin sharan aka yi. Bai halatta ka je ka yi wani abu wanda ba shi ba a wannan lokacin, sai an baka izini, sai ka nemi dama. Amma yanzu ka rufe idon ka tuno mutum nawa ne suke karɓan albashi da ba sa zuwa su yi aikin. Kai, akwai wanda ma ba su san ma me aikinsu ba. Tsabar alfarma ne kawai aka saki ofa kawai aka ba su kawai, bai ma san me zai ba ma kawai. Kashe mu raba kawai ake, ana ɗauka a bashi, ya ba wa shugabansa wani abu, shi ma ya riƙe wani abu. Haka kake ci, ka ciyar da 'ya'yanka, ka cuce su, ka ciyar da iyalinka, ka cuce su, ka ciyar da waye, ka ciyar da su haram. Yaya za ka iya rayuwa da haram, ɗan uwa? Wanda ya ci halal ɗin ma ya yake yi? Ka ga mutum gaba ɗaya rayuwar, subhanallahi, albashin da aka ƙayyade masa ko taɓa shi baya yi. Suna nan wai albarkacin ofishi ake cewa. Wallahi ma'aikata musulmi, ku ji tsoron Allah. Albarkacin ofis, albarkacin ofis, ka san naira ɗayan da za ta shigo maka ofishinka, ka san daga ina take, kuma me sababinta, kuma ka shirya amsa da zaka ba wa Allah in ka ci wannan naira ɗayan. Na'am, za a ganka kayi bulbul, ka saka riga mai kyau, ka hau mota, ka yi waye, duk ka yi abin da za ka yi, amma akwai lissafi a gabanka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga Sayyidina Abubakar Siddiq yana buga mana misali dangane da amanar aiki. Wai wannan malamai suna kawo Abubakar a matsayinsa na khalifa, wai shi ma ma'aikaci ne. Wai fa khalifa, khalifatu rasulillah, shi ma mai aiki ne. Shi aikin nasa ma ya ma wuce, subhanallah, tsabar jin tsoron Allah, har wani abu ma da yake yi ma wanda ba a ma san da shi yana yi ba. Abubakar mutum ne mai takawa, mai tsoron Allah. Hudu ba farko da ya fara yi lokacin da ya hau kan mulki, ya yi ta kuka, ya sa mutane kuka a wannan masallaci. Mutane suka yi masa mubaya, suka ce gaba ɗaya mun miƙa lamarin mu gare ka. Amma mutum ne mai gudun duniya da tsoron Allah da taka tsantsan. Sayyidina Umar ya ce ya sa ido akan mulkin Sayyidina Abubakar, yana lura da shi irin yanda yake gudanar da mulkinsa da jagorancinsa da ainihin shugabancinsa. Ya ce na bi shi, ina lura da shi duk kullum bayan sallah asubahi sai na ga ya fita daga masallaci, ya yi wani wuri, ya tafi can wata unguwa. Ko me yake yi? Shi kada yake tafiya, baya ɗaukan ɗan rakiya. Ya ce sai na bi shi, ina bin sa, sai na ga ya shiga wani gida. Da ya shiga wannan gida sai na ga ya ɗan daɗe, sai ya fito. Ban san ina bin sa ba. Sai ya fito, sai ya koma gida. Kullum haka yake yi da asubahi. Sai na shiga wannan gida, sai na tarar da wata tsohuwa mace mai shekaru da yawa, ga yara ƙanana a tattare da ita da iyali. Sai na ce da ita, ya ke baiwar Allah, ke kuwa ce ce wannan matar? Ta ce, yau ni kuwa ce ce ba kowa ba ce, tsohuwa ce kurin a garin Madina. Gani da girman shekaru, ga makanta Allah ya jarrabe ni da ita. Ya ce waɗannan yara fa? Ta ce waɗannan ubansu ne ya mutu shekaru aru aru, ni nake ɗaukar nauyinsu, nake wahala, ga makanta ga talauci. Sai Umar ya ce to wannan dattijon da ya shigo miki kuma ya zo, waye shi? Ta ce wallahi ni ban san kowaye ba. Don Allah ka ji, Abubakar ne yake shiga kanta, yake shiga wajenta, gidanta, amma bai ma mata bayanin shi waye ba, don saboda aikin don Allah yake yi. Wallahi ban san waye ba. Na'am, ba ta san Abubakar ba, amma Allah ya san Abubakar. Allahu akbar. Sai Umar ya ce da ita, to me yake miki? Ta ce haka yake zuwa kullum, yana zuwa sai ya fara shara a gidan nan, share gidan nan duka.
Sai ya je ya samu 'yan dabbobinmu ya tatsan mana nono, sannan kuma ya zo ya shiga ya hura wuta ya dafa mana abinci. Kullum sai haka. Umar ya ce haka yake yi? Ta ce yanzu nan ma abin da yake na ya fita. Umar ya ɗaga hannu ya daki kansa ya fashe da kuka, ya ce ya kai Abubakar, duk halifan da ya zo bayanka sai ka wahal da shi, waye zai iya aiki irin naka? Abubakar kenan a matsayinsa na jagoran al'umma yana bibiyan talakawa, gajiyayyu, miskinai, yana taimaka musu. Ba wai ba a bashi dukiyar mutane ya cinye ba fa, ba wai kwangilar ƙarya ba fa, ba burin yaya za a yi samu abin da zan nima zan kama nawa ba, shi taimako yake yi. To bari ka ji, da ya zo zai bar duniya, akwai wata taguwa guda ɗaya ta musulmi ce ta baitul mali da wasu sutura kayayyaki. Sai ya ce kafin ya mutu sai ya ce ku ɗauka ku kai gidan Umar. Ya ce wallahi ma labistu min siyabil muslimina, ina muku rantsuwa ni Abubakar ban taɓa saka wata sutura ta musulmi a matsayina na khalifa, ni musulmi ne in ɗauka ni kaɗai ne amfani da shi ba, ban taɓa yi ba. Ka ji wannan, wallahi ma labistu min siyabil muslimin. Ina da ma a ce shugabanninmu jagororinmu ana karanta musu irin waɗannan hadisai. Riga fa guda ɗaya yana rantsuwa ya ce ban taɓa sawa ba, na wani ba nawa ban taɓa yi ba. Ya ce abincinsu wallahi ma akhadtu min ta'amihim, daidai da ƙwayar abinci ni Abubakar ban taɓa ɗauka ba cikin abincin talakawa. A ɗauki wannan shine abin da ya saura, wannan alfadara da wannan sutura ku kai wa Sayyidina Umar, ku ce da shi ya Umar, hadhihi baqiyatu mirasu Abi Bakrin, wannan shine sauran gadon da Abubakar ya bar maka a cikin mulkin da yayi da sarautar da yayi. Ka ji tsoron Allah ya kai Umar dangane da dukiyar al'umma, haka ya gaya masa. Ittaqillaha ya Umar fi amwalil umma, ka ji tsoron Allah ya Umar akan dukiyar al'umma. Hada huwa islam, wannan shine musulunci, kuma wannan shine da'awa ta musulunci. A gaya wa shugabanni gaskiya su ji tsoron Allah akan kuɗin talakawa. Duk wani mai mulki ya ji tsoron Allah akan kobo da yake wucewa ta kan teburinsa ko yake da daman ya ce a yi ko kar a yi, ka ji tsoron Allah akai. Ka tara, ka tara, amma baka tara duk kwanakin da zaka cinye kuɗin ba. Kaga mutum ya kai shekarun da ya kusa mutuwa, dolensa ya san ya kusa mutuwa, dan ya san ba lalle ya maimaita wannan shekarun ba, amma a lokacin yake da bala'in kwaɗayin duniya, burinsa hakkin mutane ya gindaya masa ya cinye. Ku je ku gaya Umar, kar ka yadda Allah ya kayar da kai kamar yadda ya kayar da ni. Subhanallah, wai duba tawadu, wai yana ganin shi ɗin nan yanzu yana cikin matsala, haka yake ganin shi wai. Yayin da Umar ya hau halifanci, shi yasa zaka ji mulkin Sayyidina Umar daban ne. Aka yi amul ramada, amul maja'a, yunwa, shekaran yunwa, yunwa ta kama shi, ta kama musulmi. Haka ya kasance yana cikin yunwa, yana cikin buƙata, yana amirul mu'minina. Wallahi Umar malam baya iya cin abinci a gidansa, wallahi sai ya tabbatar gidan talakawa an ci abinci. Wata ran kan mumbari ya hau ranar juma'a yana huɗu ba, sai kawai cikin sai kulle yana ƙara. Sai ya ce wa cikin, ka yi ƙara ko kar ka yi ƙara, saboda yunwa. Ya ce wallahi Umar ba zai ci komai ba sai ya ciyar da 'ya'yan musulmi sun ƙoshi, Umar ba zai ci ba. Umar fa shine mutumin da ya zo kan mumbari fa yana ati'ullaha isma'u wa ati'u, ku bi ku bi, ku ji ku bi. A cikin masallacin aka ce masa la sam alaka wala ta'a, sai ka yi bayanin rigar da take wuyanka a ina ka samo ta, saboda lokacin ana cikin talauci, ya aka ganka da sabuwar riga. Riga. Ya ce aina Abdullahi bin Umar, ina Abdullahi dan Umar. Ashe zuwa aka yi wani yadi ne aka raba shi wata rana, kowa aka bashi ba zai isa na mutum guda ba. Shi Abdullahi dan Umar ya ce babana, tunda kana hawa mumbari, ni ba hawa nake ba, karɓi wannan ka haɗa ka ɗinka ranar juma'a ka sa a ganka cikin aminci da mutunci. Shine ya haɗa da nasa da na uban, uban ya ɗinka. Shine ya zo yi bayani, aka ce yanzu ka ci gaba da jawabi. Ka ji shugabannin gaskiya na Allah. Haka ya ta kuka. Wata rana yana kan mumbari ya ce wallahi ina jin tsoron raƙuma ta zo tana tafiya a hanyar Iraki a Dijila, Ta yi tuntuɓe, Allah ya tsaye da ni a kiyama a matsayina na shugaba, ma'aikacin al'umma, Allah ya tambaye ni, yaya baka gyara wa raƙuma hanya ba? Ta mutuwa akan hanyoyi saboda hanyoyi ba su kyau. Kana cikin gudu sai ka tarar da rami, sai ka fada, mota ka sai ta tsalle, sai ta dungure da kai, sai ta kashe ka. Hanya ba kyau. Wasu kuma sun yi rubda ciki a cikin kuɗin hanyar, shi kaɗai ya sa biro ya riƙe, sun hana ruwa gudu, sun cinye, sun bar talaka suna wahala. Ga hanyoyi nan an cire kuɗin su shekara kaza, amma wasu sun cinye kuɗin. Dan me? Dan su ji daɗi a duniya kurum. Burinsu su samu jin daɗi. Duk wanda ya jibinci lamarin mutane ya ha'ince su, to akwai hisabi a kansa. Da ƙarshe zan rufe mana da kissar wani bawan Allah da Umar ibn Khattab. Wannan bawan Allah sunan Sa'id bin Amir, Allah ya masa rahama. Umar ya aika shi a matsayin gwamna kuma wakilinsa a Hims, a garin Hims. Sa'id bin Amir ɗin nan zaɓe Umar ya yi, mutum ne mai tsoron Allah, mai taƙawa, shi sa Umar ya tura shi wannan, kuma mutum ne mai gaskiya. Ya yi mulki a wannan gari shekaru da dama. Wata rana Umar ya zo yana bibiyan gwamnoninsa. Daman ɗabi'ar Umar ne shi baya saka mutum aiki bai tambaye shi ba. Kuma wajibi ne ga duk wanda yake shugaba ne a wani wuri ya zama yana bibiyan abubuwa, ko mun gaskiyar wanda yake tare da shi. Kuma bibiyar aiki ba tuhuma ba ne. Lokacin da ya zamanto kana aiki ƙarƙashin wani, sai wani ya so bayani akan kaza, kar ka zage shi, ka ci mutunci, ka ce ya bibiye ce ka. Kaga dai tsabar takawa da tsoron Allah irin su waɗannan mutanen. Amma Umar wallahi bai ƙyale shi ba. Haka Umar yake bin gwamnoninsa gaba ɗaya, ya zaunar da shi, ya tambaye shi, kuma ya je ya tambayi al'ummarsa, ya ce yaya, yana muku kaza, yana muku kaza, a gaban mutane. Haka Umar yake. Shi yasa ya zamanto adalcinsa ba a iya buga misali da shi. Allah ya ji kan Sayyidina Umar. Ya zo yana tambaye mutane Hims, yaya Sa'id bin Amir? Suka ce tab, ai mutumin kirki ne, mutum ne mai ibada, mutum ne mai gaskiya, mutum ne mai gudun duniya, amma kawai mu matsalan mu yana da abubuwa ne guda huɗu da su suke damun mu. Umar sai ya manta da wancan, sai ya ce to menene abubuwa hudun da suke damun ku? Ku gaya mu. Wannan mutanen garinsa ake tambaya. Ya ce ku gaya mun, ba munafurci a gabansa. Suka ce gashi nan baya fitowa ofis ɗinsa sai rana ta yi can. Allahu akbar. Kaji fa, baya fitowa ofis ɗinsa a matsayinsa na shugaba sai rana ta yi can, an gaji, bukatu su haɗu. To ka tuno kai ma, kai malamin makaranta, ba ka fita aikinka sai ka cinye period ɗinka. Ofis ɗinka ana ta jiranka, hannu kawai za ka sa ka zo ka tara jama'a ana layi don kai kai ɗai. An ce ƙarfe 8 za ka zo, amma ba ka zuwa sai 11:30, sai ka gama baccin safe. A wata kuma karɓi albashi. Wallahi sai an tambaye ka. Ya ce me na biyu? Suka ce na biyu, yana da wata rana guda ɗaya da ya ware a sati baya zuwa mana. Wannan ranar duk yadda za ka yi ba za ka gan shi a wajen sarautarsa da mulkinsa ba. Ya ce to na ji na uku ba. Suka ce in dai dare ya yi, duk buga ƙofa da muka yi masa ba zai buɗe ba, baya buɗe ƙofarsa in ya riga ya shiga gida. Ya ce to na ji na huɗu fa. Suka ce sau da yawa wani lokacin idan ya zo kujerarsa ta mulki ko ta sarauta ko ofis ɗinsa, yana zuwa da ya hau kan kujerar nan kawai sai mu ga ya faɗi ya suma, ba zai tashi ba sai mun tayyafa masa ruwa. Mu wannan abun yana damu, mun kasa gane me yake sa yake faɗuwa yana suma. Kawai Umar sai ya fashe da kuka, hawaye suna ta zuba idan shi. Ya ce ya Ubangiji, kada ka tozarta zatona akan wannan bawan Allah Sa'id bin Amir. Ya ce ya Sa'idu, tashi ka ba da amsa akan abin da jama'ar ka suka faɗa. Ya ce wallahi na so wannan abin in ɓoye shi da ba don sun bayyana ba, wallahi da ba zan yi magana ba. Amma ya amiral mu'minin, ya kai sarki na, shugabana, ga amsa. Maganar suke cewa ba na fitowa sai rana ta yi, gaskiya ne. Allah ya jarrabe ni da matata ce ba ta da lafiya, kuma ni a gidana ba ni da mai min hidima. Gwamna fa, gwamna a lokacin mulkin Umar, Sa'id bin Amir, je karanta tarihin shi. Matarsa ba ta lafiya kuma bai da mai masa aiki a gidan shi. Kai kuma duk komai an baka halal, Amma sai ha'inci, ana kuka da kai. Ya ce ba da khadimi, ya ce sai in zauna a gidana, dole sai na kula da matata saboda ba ta lafiya, sannan in yi abincin da zan ci na safe, sannan kuma in yi sallah walha, sannan sai in fito. Shi yasa nake makara, bana zuwa wurin aiki da wuri. Umar ya ce me abu na biyu? Ya ce cewa da suke yi in dare ya yi bana fitowa, eh gaskiya ne, ni kam a tsari na ba a nema na da daddare, bana fita. Ya ce abin da ya sa na ware musu rana gaba ɗaya ne na basu, daren kuma na ware wa Ubangiji na, ina yin sallah da daddare, ina ƙiyamun laili, ina ta yin addu'a, bana ma yin bacci sai dab da asubahi, ina yi sallah asubahi na dawo gida. Ya ce tunda na ba su rana, ai sai su bar min daren kuma in ba wa Allah. Allahu akbar. Umar ya ce to abu na uku fa, cewa da suka yi wai ina da wata ranar da bana fitowa a sati. Ya ce eh haka ne. Ya ce wallahi ya amirul mu'minina, wannan ranar ita ce ranar da nake wanki. Tsayawa nake ina wanke rigata, kayan da zan saka, ranar wankin suturata ne da mayafina da abin shimfiɗina. In na wanke kuma ba da abin da zan fito a gabansu, shi yasa nake ɗaukan wannan hutu na rana bana zuwa. To ya aka yi abu na huɗu, an ce yawanci idan ka zo kan ofishinka sai ka rinka faɗuwa kana suma. Ya ce abin da ya faru shine ba da yawa yake faruwa ba, amma lokaci lokaci ne. Ya ce an yi lokacin da na halarci kashe Khubaib ibn Adi a Makka, lokacin ni ina mushriki ban musulunta ba, shi kuma yana musulmi. Ya ce baƙin cikin in na tuno cewa gashi a gabana ana kashe shi ban taimake shi ba, wallahi sai in faɗin suma, saboda ina jin tsoron kada Allah ya tashe ni ya tambaye ni ya aka ban taimaka dan uwana musulmi ba a wannan lokaci. Daga nan kuma sai Sayyidina Umar fuskarsa ta fara kyalkyali, ya ce alhamdulillahi alladhi lam yukhayyib zanni fik, godiya tabbata ga ubangijin da bai tabar da zatona akan ka ba. Sai ya ce to ya amirul mu'minin, na baka amsa, to ina shaida maka wallahi daga yau na daina mulkin, na fita, na sauka daga gwamnan, barin sake yi ba har abada. Kaji masu idan Allah, ba wanda zai yi ana sai kayi a kakkashe na kashewa sai kayi. Waɗannan tsoron kujerar suke yi, ba wanda za su a kashe mutane don su hau ba. Duk wanda ya tsaya mana a hanya za mu gama da shi. Ayya ayya, ka biya hankali. To bari ku ji wani abu mamaki. Kaga bayan wannan sika da Umar ya samu akan shi, sai Umar ya ce to ka ce ka fita, to zo kuma sai mun maka tambayoyi. Umar ya ce yaya magana dukiyar al'umma? A bincika. Aka bincika, alhamdulillah ya firi. Ya magana hukunci da yake wa mutane, akwai adalci ko zalunci ko yana nuna bambanci? Aka bincika, ya fita ya firi. Takaddu ga baki ɗaya na records da wawin duk aka fitar da su, aka bincika. Wallahi malam, ba a samu naira ɗaya ta ɓata ba, ba a taɓa samun wani abu na kuskure ba. Aka ce yanda ya shiga mulkin nan haka ya fita. Daman ya shiga ne da ɗan kwanansa na cin abinci da ‘yan rigarsa guda sai sanda. Haka kuma da ya ce ya fita ɗin, haka ɗin ya fita daga mulkin. Wannan abubuwan da su ne kaɗai su ya zo da su, su kuma ya fita da su. Ko nauyinsa ma bai canja ba. La ilaha illallah. Waɗannan su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Saƙon shi ne ma'aikata da shugabanni da jagorori da masu mulkin siyasa da sarakuna da waɗanda suke aiki na gwamnati, lakcarori a jami'a, malaman makaranta, masu aikin kamfanoni, manya-manyan 'yan kasuwa da ƙanana, duk wanda ya san yana da nauyi na al'umma da aiki da yake yi wa mutane ko mu'amala, ya ji tsoron Allah akan aikinsa. A rinka karanta tarihin irin waɗannan bayan Allah dan a fita lafiya a cikin duniya, a tafi lahira lami lafiya. Allahumma a'izzal islam wal muslimin wa adilla shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadaka al muwahhidin wa ahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin. Wa qumu ila salatikum yarhamukum Allah.